Inda kuma za mu faro daga yaƙi da ake ta gwabzawa a Sudan. Wato duk da sanarwar tsagaita wuta da dakarun ƙungiyar Rapid Support Forces da ke yaƙi da sojin ƙasar suka yi, har yanzu ana ci gaba da gwabza faɗa tsakanin ɓangarorin biyu. Ana jin ƙarar bindigogi da fashewar bama-bamai a faɗin babban birnin ƙasar Khartoum, kuma sojojin sun fantsama sassan birnin a ƙasa a karon farko tun bayan ɓarkewar rikicin mako ɗaya da ya wuce. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce zuwa yanzu faɗan ya yi sanadiyar mutuwar mutum sama da 400. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Duk da kiran da aka yi na tsakaita wuta domin bikin sallar Idi da kuma sanarwar da dakarun ƙungiyar Rapid Support Forces suka yi ta dakatar da buɗe wuta, yanzu dai faɗan ya shiga wani mataki na ba ta kashi a kwararo-kwararo tsakanin mayaƙan ƙungiyar ta RSF da sojojin Sudan ɗin, waɗanda su ma suka sanar da dakatar da buɗe wuta a baya. Ana jin aman bindigogi da ruwan bama-bamai da sauran makamai, abin da ya tauye wa al'ummar ƙasar musulmi da dama damar bukukuwan sallar azumi kamar takwarorinsu na wasu ƙasashen duniya. A titunan babban birnin ƙasar Khartoum a fili take babu wannan magana ta dakatar da buɗe wuta da ɓangarorin biyu suka ayyana. Rahotanni daga birnin na cewa bisa ga dukkan alamu mayaƙan ƙungiyar 'yan karta kwanan na RSF suke da iko da yawancin babban birnin. Har zuwa yanzu dai rundunar sojin Sudan ɗin na cewa babu wani batu na sasantawa yayin da rikicin ya laƙume rayukan sama da mutum 400 da jikkata da dama. Dubban fararen hula sun tsere daga Khartoum ɗin. Halin da ake ciki kuma na buƙatar taimako na ƙara taɓarɓarewa a ƙasar baki ɗaya. A Khartoum ɗin akwai miliyoyin mutane da suka rasa na yi a gidajensu. Hatta ƙungiyar Tarayyar Turai ma na cewa tana shirin duba yadda za ta kwashe al'ummar ƙasashenta. Amurka kuwa ta ce bata yanke shawara ba kan ko za ta kwashe jami'an diflomasiyyarta. Ta yi kira ga Amurkawan da ke cikin ƙasar su yi duk yadda za su iya kada rikicin ya ritsa da su kafin a kai ga dakatar da buɗe wuta a duba yadda za a iya kwashe su idan ta kama.
A gaida Annur Muhammad Annur da rahoton da ya haɗa mana.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.